Yanzu misali kamar har wala abin da ya faru ɗin nan a Sokoto, za ga abin yana da muni. Yana da muni. Kalmar da dai tana da muni, amma ta aka yi ta yi ta? Me ya jawo ta yi ta? Na san ƙila wani ya ji audio ɗinta da aka sa a jikin hoto. In shari'a ta karɓi wannan ɗin an yadda ita ce. To in ita ɗin ce, tunda hoton da aka sa ai sai aka sa wani audio ta ƙasa ko? Kuma wannan zamani ne komai zai iya ba. To in ita ɗin ce ma an yadda ita ce. Ai an kaji magana take ko? Ta ce group ne suke da shi na makaranta. Iya abin da ake tura a jiki shine abin da ya shafi makaranta. Ko? Ko makarantar nan cakuɗa take daga din alamu kenan na ko tunda ma har da ita a jiki. To wasu kuma suka saƙala abin da ya shafi al'amarin annabi a ciki, al'amarin manzon Allah, ƙila ba a san me suke so, ko ƙila ma da raka ta suke so suke sai sun kai ta gaɓar da suke so hakan ta auku, Allahu alam. Amma dai zaka ji dai abin da ya fusata tai, yaya za a yi ga tsari da aka yi ko kuke shigo mana da wani abu na daban wanda ba shi, har take bayanin cewa kaza kaza. To a wannan kaza kaza ɗin nan ne ta ambaci sunan manzon Allah, sai ta faɗi kalmar da ba ta da daɗi. Nan abin tambaya, shi asalin ya kamata a shiga group ɗin a ga da meye da meye ake tuttura a cikin group ɗin nasu, su waye suke turowa, suna da ahaliyan su tura mata, kuma daman da haka ake amalin tabaligin addini, hanyoyin da suka bi su sanar da ita din, in ma suna so su sa mata ƙaunar manzon Allah ne. To wannan hanyoyin da suka babbi ita ce hanyar da ta dace. Yanzu duk da shari'a sai an bi wannan hanyoyin daban-daban in za a bi a dukka a fitar da abin, saboda irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya yanzu, in Yahuda suna son su haɗa rigima kawai sai su samar da wasu mutane su zo su yi ta mutum ingiza mai kan turuwa. Yanzu a cikin makarantar ba abun mamaki ba ne a ce wani daman shi kawai an turo shi ne saboda ya rinka tsokanar irin wa'annan, kuma suna da yawa an baza su a ƙasar nan, su rinka tsokanar wanda ba musulmi ba ko mai zuciya, wani ma ƙila mai taɓi taɓi sama sama, kawai so suke ya ɗanyo na ɗan furt kuma su yi rikodin. Ka duba wannan an yi rikodin duk da ya yi kama da ƙila na boys ne ta yi a group ɗin, ka gani ko na audio, ya za ku yi mana kaza kaza, kuma kaga ƙila a hall ɗin da take ciki ma ba ita kaɗai, duk zaka ji an ce a lokacin da take faɗin wannan ko kaga su ma sauran sun san abin yayi nauyi da yawa. To amma me ta karanta, me aka turo mata, wa ya turo mata, kuma da wata siga ya turo mata? Ya kamata a gane wannan abu. Bai kamata mu rinka sa mutane da gangan a ingiza su su zagi manzon Allah ba. In fa ka ingiza mutum fa ya zagi manzon Allah ba, kai ne fa kai ba. Kuma musamman ita bata ma san shi ba. Yanzu misali aikin da musulmi suke yi, ta yaya za a yi wai arna su fahimci darajar manzon Allah?
Gaskiya ne, ba za su fahimta.
Ta yaya za a yi wayannan mutanen su fahimci darajar manzon Allah? Ba kwanai yanzu ba ga Malam Abdul Jabbar ba, duk duniya ta gani ƙarya aka yi masa. Kuna wasa da kimar annabi a tsakaninku, balantane ku muminai, balantane wanda ba musulmi ba. Ana wasa da kimar manzon Allah. Kuma yanzu gaggagaggan malamai nawa ne a Sokoto suka zagi annabi?
Ga su Bello ya bar.
Me yasa ba a yi masa irin wannan fafa ɗin ba?
Ga mai tsahin banza nan.
To kwanan nan kwanaki wani da muka sa ɗin yake cewa duk wanda ya ce wai in ka zo duniya ka rako Abul Qasim ko ya ce cayan banza ne. Maganganun yan sanda na nace ina ma yan sanda suka kama, ya ce masa kai me wace ce maganganun wani me wani irin magana ta mu ce wannan. Ku lura da wannan abin jama'a. Ko ji kwanaki wani mutum na Jega da yayi wa sai da Khadija kaca kaca, yau manzon Allah kaca kaca. Wanda wannan shi ya kamata a ce a take nan an masa irin wannan hukuncin. Me yasa ba ya masa ba? Sai ka samu wanda bai san waye manzon Allah ba, baka isar masa da saƙon manzon Allah ba a aikace. In aka ce ma daga cikin masu nuna mata cewa manzon Allah ɗin kaza, in ba ma wani kadar ba, ƙila ma wani ya taɓa taya ta ta wani ɓangaren, ko baka lura ba? An sa abin da nake nufi. To za ta san darajar manzon Allah? Duk ba ga arna kunnan ba nan, akwai wata nan da muke zaune ne ta wajen kusan wajen muke sallah. Aka ce wa ita duk mutanen wajen sun tsane domin maƙiyar musulunci ce, tana gaba da musulunci. To amma ka sani ban taɓa ganin wani wanda ba musulmi ba ya zo wajenta. Duk musulmai ne a halin sunna suke zuwa wajenta. Ko baka lura ba? Wani ma daga ɗakin da zai fito yayo alwala ya to a zo mi jam'i tare da shi, bari in ce mi jam'i tare da shi, kuma ya koma. Kuma ya faɗa ake mata wai ita maƙiyar musulunci ce. To ta yaya za a yi ta so musulunci?
Gaskiya ne.
To gaskiya akwai gyara a al'amarin mutanen Najeriya, kuma sai an taka a hankali. Kuma wannan abun yanzu dai kaga ta hankalin su sarki, su gwamna zuwa yi ko tunda an taba yar gata. Idan da gaske ne abin da ta yi manzo Allah, kuma idan da gaske ne duk hanyoyin da ta bi din ya dace a kashe ta. To amma yanzu ana nuna tafi annabi gata. Wannan ya dace? Shi ma kaga bai dace ba yi. Ana nuna tafi annabi gata, sarkin ne da ake cewa sarkin musulmi. Su gwamnan musulmi ne. Na gama wani shi ma da ake kiransa wane ne? Ko menene sunan kwamishinan shari'a?
Malami Abubakar Malami.
To akwai wanda na gani shi sanata ne. Shi ma dai musulmi ne, ina ga shi ma ɓangaren zakwatan ne. Shi ma ya Allah wa da kashe ta.
Atiku ma ya yi.
Kowa ya fito ce Allah wa da kashe ta. Shin tambaya, ya kamata su ma su yi wannan saurin? Su ma bai kamata su yi saurin Allah wa da kashe ta ba. Sai an bi ta hanyar shari'a a dukka, an tabbata da abin da aka yi mata, zolayar ta aka yi, kuma ingiza mai kan turo aka yi mata, sai a lalumo wa'anda suka yi mata, su ne suka zagi manzon Allah. Kuma su zo su biya. Ko da yake ni ba malami ba ne, bari in shiru da wannan magana, amma dai wannan ta ɓangaren shi ya kamata a ce ai ba hukunci zan fita ba, amma dai wannan matakin ya kamata a ce duk ga mamunan ba, duk ba jinin mu an ce duk abu bige mu a yanka ba, an ce zagin sabai muke ko littafi ba za mu buɗe makaranta. Kuma littafin nan sun yi imani shi ma ga Malam Abdul Jabbar kariya ce yake bayarwa daga al'amarin abin da ya shafi ko. To ita kuma da aka bari karatu ya caskara mata ƙwaƙwalwa, tana neman ya za ta yi escape a wajen jarabawa, sai kake turo mata wani abu wai cewa gashi gashi, kamar yadda dai take nuna nan, ya za ku dame mu da wani, sai ta ce manzon Allah, sai ta dirka asha. To abin duba a nan, me yasa shi wanda ya tura mata ya tura mata? Daman da haka ake isa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ko baka lura ba, ai da haka ake amin nan ɗinta. In ma kana so ta saurare ta, ka fara zuga Yesu Almasihu. Kana musulmi, amma kaga Hausa mu fa wani ya ce ai annabi ya ma kallon ba musulmi suke mun ba, musamman ka ce Yesu, sai ka ce kai wai da man kai ma Kirista ne in ka ce Yesu Almasihu ko.
Eh, sosai ma.
To irin wannan ba su iya bin hanyar da za su zuga ku saka wata falaloli na Yesu Almasihu kaza kaza kaza, an sun kawo su ce ai daman kuna son sa, a dan uwan annabi Muhammadu ne ba, sai ka shiga mata da sako ga yanda suke da annabi Muhammadu, gashi gashi kaza kaza, sai ta ji daɗi ta ce a ashe duk ɗaya ne, duk ba haka muke ba yanzu ake tafi ba hanyoyin da sai ya ɗauka na udu ila sabili rabbika din, sai kiransa ya ce ashe duk ɗaya muke, mace i wallahi duk ɗaya muke, ai annabi wasa ne eh da an kawo joyin ɗin annabi da annabi Isa nan, sai ka san ce ashe duk ɗaya muke, mace duk ɗaya muke, kawai sallah ya rage ku fara. An gani. To wannan dai gaskiyar magana sai an taka a hankali, yawan kashe mutane ɗin nan ba.
Malam, ko shi kwamishinan shari'a na Kano,
Eh.
impossible ake ce masa ko?
Eh.
Ai akwai magana da ya kan Abdul Jabbar.
Eh.
Shi ya kamata shi ma a kamo shi. Ai ce ai sun san sun zalunci Abdul Jabbar. Kuma za su ci gaba da zalunta abin da Allah
Yawwa. Zaluntar sa ba. Kaga shi ma ya faɗa ba, ya ce Allah ya yi, muna jira mu ga abin da Allah zai mana. Ni ma na ji da kunne na. Kwamishinan shari'a fa. To jama'a, haka za mu yi ta rayuwa cikin hauragiya. To lalle mu ba mun ce muna goyon da bayan abin da wannan baiwa Allah ta yi ba, ko baka lura ba, amma dai tabbas al'ummar mu suna wa wanda ba musulmi ba ko wanda suke da saɓanin fahimta ingiza mai kan turuwa. To aje a bibi a ga da me da me aka rinka tura mata. Ai haramun ne ma karantar da ilimi a inda ba zai suna fassara fadhakir inna fa'ati dhikra da in ɗin nan da shardiya cewa kai wa'azi daidai in kaga lokacin wannan wa'azin zai yi amfani. Fadhakkir inna fa'ati dhikra suna fassara da cewa in ɗin nan na shardiya ce, kai wa'azi in kaga alamun wa'azin zai yi amfani, in ko ba zai ba fa sai ka ɗauki wata hanya ta daban ta kira udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To amma mutanen mu gaskiyar magana abubuwa da daman gaske jawowa ake. Yanzu ka haka matan nan ta ƙofar mai da aka yi har gando ya biya diya yayi komai da komai, ita ma duk an rufe magana, ko baka lura ba. Kuma ita ma irin wannan binciken ya kamata a dawo a yaji yaya aka yi ita din har ta sakin baki ga manzon Allah ne. Kaga ita ma duk irin sharuɗan da aka kawo, an je ƙofar ɗakinta, a ƙofar shagonta ana alwala, ana fasasala mata ruwa, ta ce a daina. Wani tudu wani gani mai ta ce oho, tunda ita ba audio ma, kawai dai sun bubbuge ta sun Sun ƙone. To yanzu da Allah ku tsaya, mutanen da yanzu ba jiya aka gama magana ba, wa'anda sai kawo mana hari a taka kuma, ai duk musulmi ne. To su 'yan taka kuma wa suka zaga? Eh, yanzu abin da su Buhari suka zo suka yi mana, su bura da suka kokona mu da wuta, mutum nawa aka ƙone?
Suna da yawa.
Me muka yi musu? Me yasa su gwamna da su sarki duk ba su fito sun ce Allah wa da rai ba? Amma wannan ita kadai kuma bangon da aka kai ta ba aka sa ta tabo, in ta taba din babba ne. Kalmar bakin ta sarahatan gashi nan sosai, ta kira sunan manzon Allah ta yi asha. To amma mu sabab din me ya jawo har ta haka shine ake so a yi a ko baka lura ba. To da dai gashi nan rayuwa ce ake a ƙasa, amma sai mu jira mu ji me su sai za su ce akai. Yau za ka ji bayani daga bakin su sai, amma dai sai an daga a hankali da al'amuran.
UG Channel TV.